Wasu na ganin da Ingilishi ya kamata a ce kai masa magana ba da Hausa ba. Ya za ka mayar da martani gare su gaba ɗaya da shi da ya ce iliminka bai kai ba?
Ani ba ni da wani yare wanda ya wuce Hausa. Duk abin da zan yi da Hausa zan yi shi. Ka fuskanci ni, da Hausa nake yi. Kuma da aka ce a maganar ilimin Turanci ko wani abu, Turanci za me aka ce za ka je koya. Amma a wani yare ka tashi? Kai, yawanci malamai ma yanzu kawai sun koma idan sun kama mumbari, matsalar tsaro ita ce wa'azin nasu. Yawanci wani malamin in ya hau kan mumbarin, kawai comedy zai yi. Ai matsalar tsaron nan, Allah ya tsine ma wani Allah. To saboda me kana ta tsine mutane kan me aka ce, kai kuma hatsinuwa da kanka, kuma kai ka sani duk wanda ka zaga in bai rama ba, ka zaji kanka ne. A wannan gaba ma ina kira ga malamai, ya kamata mu mai da hankali ku faɗakar da mutane. Kuma ba na ce dole ba, ni ba zan ce malami ba ne, ni kolo ne, almajiri ne, amma dai ina kira ga malamai a kira mutanen nan yan midiya, a gaya musu matsalar tsaron nan su suke mai da ƙasar nan baya, su suke mai da sojojinmu baya, su suke cutar mu. Idan da za su bari yanda jami'an tsaro suke yi, wallahi sun matallahi nasarar sai ta faka.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka kai tsaye muna tare da sarkin waƙar ƙasar Hausa a masarautar Daura, Dr. Dauda Abdullahi Kahutu Rarara. Dauda Kahutu Rarara, barka da kasancewa da kai a wannan lokaci.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, na yi muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
Kai kalamai da suka bar baya da ƙura masu zafi akan mawaƙi Davido. Kamar me yasa ka ga wannan abin na Davido a matsayin abin kunya ga Najeriya kake zarge-zarge?
Ka san duk wannan an ce duk wanda rai zai ma daɗi barin mai shi ne. Duk wannan fafutukar da muke yi da wannan hayaniyar saboda ƙasan ne, kuma dan ƙasar tana nan ne. Kuma ni ban ga dalili da mutum zai ɗauki sirrin ƙasar mai je yana tozarta ta ba. Wala Allah da ma ba da gudunmawa ya aka cewa ya riƙa yi na cewa ya gaya wa kanin baban shi ko kuma kanin mahaifinsa. Ya gaya wa kanin mahaifinsa ya kamata idan akwai wani abu da ya gani ba daidai ba, ya je ya riƙa ba, dan shi kanin baban nasa yana cikin system. Saboda haka na ce da Davido da masu tunani irin na Davido, ma'ana content creators waɗanda suke amfani da matsalar tsaro saboda samu viewers ko followers, dukan suna yin abubuwa na marasa tunani. Saboda mai tunani mai hankali ba zai yi wannan ba.
To amma abin da mutane suke cewa shine ka hayyaƙewa Davido, alhali shi kuma ya amfani da shahararsa ne domin faɗawa al'ummar duniya halin da Najeriya take ciki domin a kawo mata ɗauki. Kamar me yasa kake ganin wannan hayaƙewar ita ce ta yi daidai?
Ni a zargina Davido ɗan Ansari ne, ma'ana ɗan ta'adda yake, mai aka ce ‘yan ta'adda yake ma aiki. Wannan zargina kenan. Saboda in dai ba ya aka ce in dai ba ‘yan Ansari yake ma aiki ba, bai kamata ya mana wannan tozarcin ba. Najeriya nan har yanzu rigima ake na ta zauna da kafafunta. A tara nan, a tara nan, a tara nan. Kamata ya ce ya zama mai ba da shawara ko kuma mai yin amfani da kafar sadarwa gurin ya gaya wa 'yan midiya su daina yin amfani da matsalar tsaro suna me ya kace suna ta'azzara abin. Bai yi wannan ba. Amma sai na me ya kace sai na ƙi mamaki, saboda kanin mahaifinsa takara yake yi. Shi kuma an samu bambancin jam'iyya da shi da me aka ce shugaban ƙasar Najeriya. Shi yana Accord Party, mu kuma muna APC. Sai yin tunanin to kawai ya ɗauki siyasa ne zai amfani da ita gurin ne aka ce gurin campaign. Ya ɗauki har me aka ce matsalar tsaro kai zai yi campaign da ita. Matsalar tsaro ba a siyasa da ita. Viewers kake nema, followers kake nema, masu zaɓe kake nema, dole sai ka yi me aka ce sai ka yi wani abu wanda wannan abun ba hurumin ka ba ne. Abin da ya faru wanda Davido bai sani ba, bai kuma nemi ya sani ba, bai kuma tambayi kanin baban shi ya gaya masa ba, ya gaya masa akwai yan ta'adda da aka kama suna hannu har yanzu nan. Su kuma suka ce bari su yi garkuwa da yara saboda a fito da mutanensu. Da suka yi wannan, da jami'an tsaro suka haɗu, suka samu shugaban ƙasa, suka haɗa kai suka ce ba za a saki wayannan 'yan ta'addan ba. Kuma wa'incan ɗin sai an kwato su, saboda dama an saba kwatowa. Saboda haka ana cikin wannan yanayin fa Davido ya ɗauki sirrin Najeriya Ya je waje yana tona wai me aka ce a zo a taimaka masa. To yanzu ya je ya faɗa, kwana nawa da faɗa, an zo an taimaka masa, ganin kamar abin yayi zafi. Kamar sirrin gidanka ne, sirrin gidanka ko kuma me aka ce wani ɓangare na tsiraicin gidanka, ko kai ko mahaifinka ko mahaifiyarka, ya je ya ɗauka ya tafi da shi ke cewa a zo a taimaka masa a ɗaure. Ya za a yi haka? Shi ba zai iya ba, shi ba zai iya ba da shawara ba. Duk wanda suke hayaniya a cikin Najeriya, ba wannan taɓa mai aikata ma martani akan maganar tsaro, saboda matsalar tsaro ba ka shiga ciki in baka santa ba. Duk wanda zai magana shi ƙyale shi ke yi. Ka faɗa, tun da an ce right ne, kowa yana da right ɗin ya faɗa albarkacin bakin shi, sai muka ce mun ƙyale. To amma wannan gabar abin ya kai international, su na cikin gida a nan cikin gida suke yi, duk da su ma waɗanda suke a cikin gidan yan social media, wasu daga ciki su suke sponsoring yan ta'addan, su ne suke promoting ɗinsu, su suke tallata musu hajojinsu. Saboda haka wanda bai sani ba gare ya sani. Wani yana yi ne cikin rashin sani, wani kuma ya sani da gangan yake yi, wani kuma biyan shi ake yake yi. To duka waɗannan su ne matsalar jami'an tsaro, su suke mai da ƙasar nan baya.
Amma Alhaji Dauda Kahutu Rarara, abin da wasu suke magana shine shi mawaƙi Davido kalaman da ya yi, ya yi amfani ne da shahararsa ya tallata ƙalubalen da ake fama da shi a Najeriya. Wasu na ganin kai ne baka da kishin ƙasa, kai ne baka san darajar mutanen Arewa ba, shi kuma ya san darajar mutanen kudancin Najeriya ya tallata matsalar su.
Abinda shi bai sani ba ko kuma wasu irin shi ba su sani ba, su suka zama su ne matsalar tsaron yanzu. Su suke tallata 'yan ta'adda, su suke promoting kasuwarsu. Saboda inda babu irin su Davido masu yin promoting 'yan ta'addan, da jami'an tsaro sun samu sauƙi gurin kama 'yan ta'adda ko kuma gurin ƙarshen wannan rigimar. Dan yanzu ba a sani ba, kila wannan maganar da wannan abin da ya je ya tarere, wasu waɗanda suka fi waɗanda suka kama yaran ƙarfi su zo su karɓe su a hannun su sallame su. Ka gane, shi ne ke faruwa. Dan ni ya faru da ni, na faɗa lokacin da Atiku ya maganar nan, daga yin maganar shi sai da ƙara kwana 11 ya kama mutanen nan. Da ko an gama target, duk ta inda za a kama su an gama, zuwa za a kawai a me aka ta operation. Amma daga ran da ya faɗa ɗin nan, gari ya waye, wasu sun zo sun sara a hannunsu, su kuma sun ƙara ciki da ita. To shi ne ake gaya ma 'yan me aka ce 'yan social media, musamman content creator ɗin nan namu na arewa ko kuma na Najeriya, su riƙa sani su ne matsalar 'yan me aka ce, su ne matsalar jami'an tsaronmu, su ne matsalar sojoji, matsalar 'yan sanda, su suke mai da ƙasar baya. Saboda wani abin me aka ce na hidimar tsaro sai an gaya maka. Da ya yi tambaya shi akan wannan abin da ake ciki din, da bai yi wannan ba. Ka gane, da bai ɗauki wannan sunan ya ji me aka ce ya ƙara tarere ba. Wanda bai sani ba yanzu ya sani. Ka gane, irin wannan shine yake faruwa. Ko kwanan nan an yi wannan abin, dan su ban sani ba ne, kuma abu ne wanda ba jami'an tsaro ba za su kira ka su ce ga abin da ake ciki ba. Lokacin da aka kama wannan Janar Rabe wanda aka kama shi a